To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun samu ko mun karanta wa malam tambayan Ilyasu Usman daga birnin ko daga Jamhuriyar Benin. Sannan malam ya amsa tambayansa akan cewa zai yi kafara biyu in an yafe mai kenan abin da wato wannan rai da aka rasa, zai yi kafara biyu, zai yi na farko sannan ya zo ya yi na biyu. Sannan mun samu tambaya kuma daga bakin Sani daga ƙasar Najeriya, wanda yake tambaya akan sallah, wanda malam bai idda bayani ba akai, wanda insha Allah ta'ala za mu ba wa malam dama ya karasa bayani akan wancan.
Na'am, Malam Sani, mutumin da ya sallah lokaci bai yi ba, ko ya yi rabin sallah lokaci bai yi ba, to shikenan bai yi sallah ba, ya sake sallah kawai, sallah shi ta ɓaci. Saboda an rasa sabab, ma ya zama min adami ma ya zama min wujudihi wujud. Abinda zai lizimta an same shi an samu, idan an samu shigar lokaci shikenan sallah ka za ta yi in ka cika sharuɗa da arkan da rukunai. Idan ba a samu shigar lokaci ba, ko ka yi ta kamar me, ko da sai ka sauke Qur'ani ga kowace raka'a, amma ka cika sharuɗa da komai da komai, tunda babu sabab ba sallah din. Duk ƙarfin shuruɗu, duk ƙarfin arkan, duk da kasancewa su cikin aiki, ba su isa su zama wato lazimin abin da zaka samu sallah ba, saboda ai shi Allah subhanahu wata'ala shine ya cancanci ka bi, ba wai shi zai bi ka ba. Ya sa lokaci, kai ka sa naka lokaci, to ya za a iya karɓi naka aiki? Ba yiwuwa. Kamar a fara hitar da, kamar ka je ka ce kana son admission letter ne kafin lokaci, ai ba su baka, su ce lokaci bai yi ba. Ko ka je kana neman wani abu ko menene ma da in lokacin shi bai yi ba, ai yana da tsari. To bale dai lokacin sallah, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Shi yasa Allah ya gafarta ma Shehu Dan Fodiyo cikin littafin Bayanul Bid'i da Ihya Sunna yake cewa min zalika muzahamatuha, gwamutsar sallah a gwamutsi lokacin ta titit. Ya ce wa bid'atun muharramatun ijman, ai bid'a ce muharrama, ai sai lokaci ya shiga sannan a yi sallah. Idan lokaci bai shiga ba za a yi sallah ba, da ya shiga kuma shikenan sai a mai da hankali sai a yi. Allah ya ba mu ikon aikatawa, Allah ya datar da mu, ya kare kuma kowane dan adam daga abin da zai kawo mai sakaci ga wato yin sallah kafin lokaci. Haka kuma ya yi ta bayan lokaci ya riga ya wuce, shi ma matsala ne, duk da yake ya fi sauƙi bisa ga wanda ya kafin lokaci.
Amin amin. To Allah ya sa dukkanin su su biyu suna kusa kuma sun ji amsan tambayoyinsu. To malam, kafin mu shiga dai har wa yau cikin maudu'in mu, duk da mun dan bar maudu'in saboda tambayoyi da muka samu. A farko lokacin da ake bawa Malam Ilyasu Usman amsan tambayansa, an yi magana akan cewa wanda ya kashe mutum da gangan, hukuncin shi shine a kisa, a kashe shi in ana shari'a ta musulunci. To malam, sai dai ba yi mana bayanin wa zai kashe shi ba, saboda jama'a za su iya ɗaukan hukuncin a hannunsu su je su yan uwan wanda aka kashe su je su farma wanda ya yi kisan. To malam, ya za a yi a wannan Eh, haka.
A dai dan ƙara bayani ko? Saboda an ce yan akwai hukuma, kenan hukuma ce za ta yi.
Tabbas.
Amma tun da ka ce a ƙara bayani, to shi kenan hukuma ce ita za ta yi. Kullum da ma munaffidhun bishir'i lil ahkami lahu niyabatun anil imami, haka ya zo cikin Tuhfatul Asimiyya, at-Tuhfatul Asimiyya, to at-Tuhfatul Hukamiyya da muke cewa mu ɗalibai. Kullum wanda zai zartar da hukunci to kamar na'ibi ne gawa ga shugaban ƙasa. Alƙali kamar na'ibi ne, liman kamar na'ibi ne ga jagoran al'umma. Tunda jagoran al'umma yana da shagulgula da yawa, sai ya zan ya rarraba ayyuka, ya sa wannan ya mishi kaza, ya sa wannan ya mishi kaza. Wa'annan yan sanda ne suka yayi mai da matsalolin cikin gari, abubuwan da za su faru don kare rayuwar yan adam da dukiyoyinsu da hankulansu, a hana shaye-shaye. Sannan ya samu wanda su kula mai da bodoji na ƙasa don gudun kada a shigo da miyagun abubuwan da ba su dace ba, ko a fita da wani abu mai muhimmanci a bar ƙasar shi da shi. Sannan ya yi ƙoƙari kuma ya samu masu tsare mai mutanen ƙasar shi, don dole ne ya kare mutanen ƙasar shi, ya samu wanda zai sa su ma a kan bodoji su kare mishi mutanen da ke fita aje ina za ka je, za ka je Sudan ne, wajen mi zan je, wajen karatu, me kake karantawa, kaza kaza kaza. Don Allah ko akwai wata alama da zaka nuna mana, eh, ga ID card ko kuma ga admission letter ko kuma ga kaza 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 da sauransu, ga passport dina, ga abin da yake nuhi da sauransu. Shugaba zai yi ƙoƙari ya samu mutane daban-daban su kula mai da sha'anin kasuwa, ya samu sarkin kasuwa, a samu 'yan sanda wanda ke cikin kasuwa suna sintiri don lura da abubuwan da ake yi na zaluntar talakawa da ɓarai da ke sata da wani iri. Dole ne ya kula da waɗanda za su kare bodoji na ƙasa wanda za su zan kala-kala, Gwargwadon abin da ya tsara, ko a samu na sama kamar sojojin sama, a samu na ƙasa kamar sojojin ƙasa, a samu na ruwa su ma ƙarƙashin su, su ma a samu securities daban-daban. Cikin 'yan sanda zan suna da securities nasu masu kula da su, cikin 'yan customs din ma su samu masu kula da su. To gashi ma yanzu alhamdulillah an samu har 'yan civil defense ma, wa'anda su kawai suna defense ne akan civils, wato mutane mazauna cikin gari da sauransu. Yanzu 'yan sanda sun samu agaji gwargwado ba. Bayan haka ma ga 'yan banga da sauransu. To duk wayannan duk wakilan shugaban kasa ne wayanda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta ma shugaban kasa ya kula da irin wayannan abubuwa. To kaga kenan wane ne yan abu ya faru zai ƙaramin alkali ba ya dama ya kashe kaza, amma yana dama ya rubuta shari'a ta kama kaza. In ka yarda shi kenan, in baka yarda ba ma dai shi kenan, sai ka yi appeal ka je wani wuri. Ƙarƙashin dai in mai shari'a ta kai sama, to za a yi ƙoƙari a tabbatar da al'amari, shugaban kasa ya ba da umarni, alkalin da zai yanke ya zarta, a yi abin da ya kamata. Don haka kada mutane su yi ƙoƙarin wato ɗaukar kwakwaran mataki da kansu. Ina ganin wani lokaci Yariman Bakura, Allah ya kare muna irin su da dama, da duk dai musulmi duk inda yake, lokacin da zai yi shari'a, an za a shari'a ko wani yaro da ya je ya yi sata, kai tsaye mutane sun kaɗo doka sun kai ta jifa shi har ya mutu. Kaga ba kashewa ake yi ba, ko ba haka ba?
Tabbas.
Sai ma an yi bincike ai an yi gani. Bale ma shi ma bai ko cancanci kisa ba, dan sata dole ba barawo ake cewa ba. Barawo ai kalmar Larabci ce ko? Barawo ko muna da ita da Yarbanci?
Da Hausa ne.
Da Fulatanci ana cewa barawo?
A'a.
To kaga duk kabilun da ke kewaye da Hausawa babu wata kabila da ke cewa barawo. Wane ne ke amfani da kalmar barawo? Shi ma ba yake aiki da shi Balarabe. Za a ce mutum ya je barahu, ya je shi ɗaya ɓoye ya yi abu. Anta baraka ba da darijiya Larabcin brokin ba haka ake faɗi ba, masha barahu kaza kaza kaza. To ai sata mutum zai yi ne ɓoye, sirrance da kanshi, kuma ya fito da abin, kuma ya zan abin lallai lallai ya kai nisabi, kuma ya zan lallai lallai baya da wani haƙƙi a ciki, kuma ya zan.